Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka sanar cewa za mu shigo cikin ƙasar Nijar insha Allahu 18 ko 19 ko 20 ga wannan watan na Julai da muke. Ka za mu zo ofis ɗinmu da yake nan Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar, a ofis ɗinmu da yake Lazare, daidai gidan Alhaji Kyauta. A za mu shigo insha Allahu kamar yadda muka saba bayan watanni 6 zuwa 5, wani lokacin har shekara, abin da ya sawwaka mukan bullo insha Allah. Muna sanar da mutane muna nan shigowa, mutanen Burkina, mutanen Libya, mutanen Mali, mutanen Algeria, duka dama ce wannan wadda za mu zo. Kuma insha Allahu kamar yadda muka saba, in mun zo za mu sanar kamar yadda muke sanarwa. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu ikon zuwa lafiya. A matsala ta ciwon kai, kamar yadda aka sha magana, shine shi kai wani abu ne, kwafso ne wanda yake ba da saƙo, saƙonni, duk wasu saƙonni yakan bada na musamman abin da ya shafi ciwo. Duk wani ciwo da zai zo sai ya baka saƙon, shine za a ce kanka na ciwo. Misali typhoid, malaria, sai ka ji ciwon kai. Hawan jini, BP, sai ka ji ciwon kai. Kai har diabetes in yawa sai a ce ciwon kai. Stress, gajiya, sai a ce ciwon kai. Rashin bacci sai a ce ciwon kai. Duk wani abu da ya shafi cututtuka, to kan nan in ka ji yana ciwo. Kamar ina ba da misalin nan koyaushe, lokacin da ake tallar Kafino, maganin ciwon kai, Kafino ko Panadol waye, zaka ji an ce bayan kwana 2 in ka sha baka samu sauƙi ba ka tuntuɓi likita. To shi wannan kai yana ba da saƙon lalurar da take cikin jiki. Wannan taimakon da za mu bada shi ne ko ma wani irin ciwon kai ne, kowane iri, ba a ɗauke maka kowanne ba, in dai zai ba da saƙo wanda kanka zai ciwo ko ɓangare ɗaya ko duka, ko na gajiya ko na bacci ko ma na waye, kai har matsalar iska, wanda suke da matsala ta jinnu wanda suke saukan musu da ciwon kai wurjanjan ba ji ba gani. To ku haɗa waɗannan gararruka guda biyu ku yi amfani da su. Ba sha ake ba, ba wanka ake ba. Insha Allahu rabbi, duk inda kai kwana 7 kana yin wannan hayaƙin da ya shafi ciwon kai, in Allah ya yarda za ka nemi wannan ciwon kanka rasa. Kuma ni ma idan har kai kwana 7 kana hayaƙin nan ciwon kan bai bari ba, to tabbas akwai matsala babba a cikin jikinka. Kana da buƙatar ka je a yi maka test, kana da buƙatar a yi maka scanning na scanning ne domin a gano sababin. Shi wannan magani ne na yanzu yanzu wanda duk yanda tsananin ciwon kai, insha Allahu aka yi amfani da waɗannan garurruka za a warke cikin yarda Allah cikin kuma ƙanƙanin lokaci. Abubuwa guda biyu. Na farko akwai garin habbatus sauda, ko ita kanta habbatus sauda in baka aminta da garin ba, to za ka iya samun gurorin ka niƙa ko ka daka da kanka. Idan kuma ka aminta da masu sai da garin, za ka iya samo garin habbatus sauda kamar misalin cokali 2 babba, cokali 2 babba. Za ka samu garin wato saiwar zogale. Saiwar zogale, tushen zogale kenan, saiwar ana daddatsa ta, ana niƙa ta, ana yin hodarta. Akwai masu siyarwa. In kuma kai za ka haɗa da kanka ko ke za ki haɗa da kanki, to a samo wannan icen na ƙasa, tushen na zogale, a kakkaɓe ƙurarsa, a wanke shi, a daddatsa shi ya bushe. Idan ya bushe sai a daka ko a niƙa ya zama hoda, ya zama gari. To a haɗin idan ka yi shi zai daɗe yana amfani, za ka yi amfani da shi. Amma ma'aunin shi ne, idan ka ɗebo garin habbatus sauda cokali 3 babba, to za ka ɗebo garin saiwar zogale cokali 6, cokali 6 babba. Idan garin habbatus sauda ka ɗebo cokali 2, za ka ɗebo garin wato saiwar zogale cokali 4. Idan ka ɗebo garin habbatus sauda cokali 1 babba, za ka ɗebo garin saiwar zogale cokali 2. To sai ka yamutsa. Waɗannan garurruka su ne za a haɗa kullum. Idan ka ci abinci da daddare kafin ka kwanta, sai ka ɗebo kaɗan haka, sai ka yi hayaƙi. Insha Allahu rabbi, ko na iska ne, kowane irin ciwon kai, kamar yadda na faɗa, in Allah yadda za a nemi wannan ciwon kan kuma a rasa. Muna fatar za a gwada. Mace za ta yi, namiji zai yi, za a yi ma yara, mai ciki za ta yi, dattijo zai yi, dattijuwa za su yi. Wannan ƙaidin general ne, kowa zai iya amfani da shi.
Muna fata Allah ya warkar da marasa lafiyar mu. Idan an gwada kuma, ina ƙara faɗa, a sanar da al'umma annabi duk inda suke su masu gwada. Kada mata da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin sabon sabon shirye-shiryen mun ɗora muku nan. Fatan alkhairi. Ma'assalam.